Ake yi ko na mahaifinka ake ana murna Allah ya ba jama'a babanka. Ka fita cewa ka ce wuta za a kawai dan an yi murna da samun babanka sai a tafi wuta. Kai ma ka san babanka bai yi wulakanci wajen Allah wanda ya kai matsayin dan an yi murna da shi za a tafi wuta ba. To sai wanda ya fi babanka, ya fi baban babanka, ya fi baban baban ita yi, sai shi ne za a yi murnar saka busa lazabiƙa ka ce ai wannan magana sahabbai ba su ba. La haula wala quwwata illa billahi al. Sahabban da suka ga annabi ido da ido, yanzu kai in ka kalli ga ka ga annabi ka gan shi, ga ka ga shi ya fito, ka ce ana sallama, aka ce annabin yana zuwa, ya fito kuka ido huɗu da shi. Dan Allah ba ƙare ko a lahira fa abin da muke nema kenan. Ko a lahira abin da muke nema mu gan shi so ɗaya ya ishe mu maulidi. Duk laliba laliban nan da kaga muna yi na rashin ganin sa ne wallahi. Yau kai in na samu na ga annabi ai na rinka downloading kenan. Ba ka da wani karatu da za ka yi wanda zai kai mun matsayin na ga annabi so ɗaya wallahi. To amma mu ba mu ga annabin ba, ba mu zo zamanin waɗanda ma suka ga annabin ba, amma mun zo zamanin da ake faɗin sifofin annabi, ake faɗin martabobin annabi, kuma ku ce kar mu yi mai ɓatan ɓata kankan haba matsiyata. Akwai haƙuri. Kuma ban ga dalilin ɓata rai ba. Idan annabin nan ka ce annabin ka ne, to mu dai mun tabbatar annabin mu ne. Wannan murnar da kaga muna yi, wannan maulidin da kaga muna yi, a fasanta ɗin mu muke yi. Ɓangaren mu na gidan annabin muke godewa, naka kakka gode, ba mu da matsala da kai. Ka kuma ba ka da aljanna, ba ka da wuta, baka halitta. To wai wannan ƙarfin da kake na cewa su wani wuta za su je, ba Allah ka mai da kanka ba, in ba Allah ba ina ruwanka da makomanmu? An yo ka, an yo mu, an turo maka annabin nan, an turo mana, mun bi shi, kai ma ka ce ka bi shi, mun yi murna da shi, ka ce ba ka murna da shi. Idan mun zo mun yi magana sai a ce ai suna kai annabi inda bai kai ba. To bari ka ji abin da Allah yake faɗa akan annabi. Wato mutane ne kawai, mutanen gari shashashu, dolaye waɗanda ba su san komai ba. Ka san idan abu ya shallake hankalinka sai ka ce wa abun hauka. To annabi da ya zo musu da abin da ya shallake hankalinsu sai suka ce anya kuwa annabin nan, sai suke raba shi da taɓin hankali. To bari ka ji wanda kake cewa muna kai annabi inda bai kai ba. Iya, duk sanda ka ji an ce kana kai annabi inda bai kai ba, ƙarshen matuƙa so ake a ce kana matsar da shi kujerar Allah. Ko ba can ba ne ƙarshe? To yanzu na biyo ta sama, shi Allah ga abin da ya ce. Inda za ka da tauhidin, to ga abin da tauhidin ya ce. Allah ya ce nun. Amma wannan magana ta Allah ce, ba ta Shehu Ibrahim ba ce. Allah ya ce na rantse da nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya ce na rantse da alƙalamin ƙudura, kuma na rantse da abin da mala'iku suke rubutawa da alƙalamin ƙudura. To jama'a fa Allah ya rafka rantsuwa. Sai kuma mu ji rantsuwan me kake yi Allah? Sai ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Wallahi ya rasulullahi, kai ba mahaukaci ba ne ba, kai ba abin dangantawa da rashin hankali ba ne ba. Allah ya ce da irin ni'imar da Allah ya baka. Tafsirin Qurtubi cewa shi ma rantsuwa ne, nun rantsuwa ce, wal qalami rantsuwa ce, wa ma yasturuna rantsuwa ce, ma anta bi majnun shine bayanin rantsuwa. Bi ni'imati rabbika ita ma sabuwar Allah ta na rantse da ni'imar Ubangijinka wanda ya maka. Jama'a wannan ban sani ba shi ko ba za a tsallake iyaka ba, kun dai ji magana fata ƙarfin halitta. Sai Allah ya ce wa inna laka la'ajaran ghayra mamnun. Jama'a in an yi aiki wa yake ba da lada? Komai ai yana da iyaka, Allah ne kadai ba da iyaka ko? To banda ladan manzon Allah in ji Allah. Wannan makiyin annabi ko ya so ko bai so ba, Allah ya ce sakamakon annabi ba ya da iyaka. Wa inna laka la'ajaran ghayra mamnun. Ba Shehu Ibrahim ba ne ya faɗa balle ku ce an zake. Wanda ya faɗa ku ce ya zake in ba tsoro ba. Ka tafi wuta.
Kullun matsayin annabi kullun gaba yake yi, kullun daraja annabi zero ake karawa, kullun zero take karawa, kullun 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 gaba take, gaba take, gaba take, izuwa inda abin da hankalinka ba zai iya kamawa ba. Sai Allah ya faɗi wani abu. Ka san mu nan masu yabo zaka ji ana cewa siffofin annabi kaza kaza, ga mawaƙa nan suna ta yi, mai haƙuri ne shi, mai tausayi ne shi, mai kyauta ne shi, in ka gan shi kyakkyawa ne shi. To shi Allah sai ya faɗi kalmar da duk wani yabo a cikin ta za a ɗauko, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai ɗin nan ya Rasulullahi kana kan ɗabi'u masu girma, duk wanda ya imani da Allah da kai zai koyi. Duk wanda ya yadda mai hankali ne to da ɗabi'a ka da ɗabi'a to sannan ya zama mai hankali. Duk wanda ya kauce wa koyarwanka mahaukaci ne. Duk wanda ya kauce wa ɗabi'arka kan ɗabi'ar banza yake. Jama'a in ji Allah ba, ba in ji mu ba. Shehu Mushehu Ibrahim da ya zo fassarar wannan aya a Riyadin Tafsir sai ce an tambayi na Aisha, aka ce Aisha menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai take cewa kana khuluquhul qur'ana. Tace ɗabi'unsa su ne alƙur'ani. Kamar an tambaya kamar yaya ɗabi'unsa alƙur'ani, sai ta ce yarda bi ridahu wa yaskhadu bi sakhati. Yana yarda da duk abin da ƙur'ani ya yarda da shi, yana ƙi ga duk abin da ƙur'ani ya ƙi da shi. Sai Shehu Ibrahim ya ce to idan ka kalli wannan hanya hadisin zaka gano alƙur'ani kala biyu ne. Alƙur'ani kala biyu ne. Akwai theory ake cewa, akwai practical. Wannan wanda muke karantawa theory ne. In kana neman alƙur'ani a aikace manzon Allah ne. Ƙur'ani a aikace manzon Allah kenan. Da ka karanta aya ka ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah. Idan kai jum da idan ka maza buɗe ka kallo annabi nan zaka ganta a aikace. Kutiba alaikumus siyamu, kai shiru Allah fa ya ce an wajabta muku azumi. Kakka wahalar da kanka, ka kakka tafi kama kama kalli annabi zaka ga fassarar ta kai tsaye. Wa atu zakata, ku ba da zakka. To ni nawa zan ba da? In kana so ka gano ne kalli annabi sai ka ga zakkar nan kai tsaye. In an ce ku nufi Allah, kar ka kama daji, nemi inda annabi yake, ka nufi Allah. Komai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To a nan wurin fa waɗanda suke ba annabi matsalan nan sai Allah ya ce fasa tubsiru wa yubsiruna, da sannu zaka gani. Wato kai Allah ya mugunta ne, ce da sannu zaka gani, su ma za su gani. Bi ayyikumul maftun, waye a cikin ku za a jarraba. Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili wa huwa alam bil muhtadin. Ai ubangijin ka shi ya fi sani akan wanda ya bace wa harkar sako, kuma ya fi sanin wanda ya bi kan hanyar sako. Allah bai yake ba annabi labari, yake ba shi haƙuri. Ce fala tudil mukazzibi. Allah sai da ya zagi Walid dan Mugira ne ya gaigaya wa annabi maganganu marasa daɗi. Ya ce ai annabi mai sihiri ne. Ya ce wannan abin da yake sihiri yake yi. Allah sai da ya jera mai ashar guda 10. Ka san idan yaro ƙarami ya yi ashar, duk ƙwarinta duk zafinta ba ta kai kan yaron da ya taso ya kunzumo ta da bakinsa ba. Idan babba dattijo ya yi ashar, kai ka san ta fi ta yaron domin shi ya san inda zai taɓo. To jama'a an gama da halitta, yau Allah ne yake wannan zagin. Shi kuma da ƙarfinsa a matsayinsa na ilahu zai faɗa. Ya ce fala tudil mukazzibi. Na ɗaya kenan. Waddu law tudhinu fayudhinun wala tudi kulla hallabin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanim. Ashar 10 saboda kawai ya taba annabi. Yace kar ku biyo maƙaryata. Allah ya haɗa shi shi kaɗai, ce duk wani maƙaryaci ka haɗo ƙaryan na farko, ka haɗo ƙaryan na ƙarshe, ka haɗo wanda za a yi da wanda ba a yi ba, duk ka haɗa. To walidi ɗaya kenan tun da ya ƙaryata annabi shi shi kaɗai. Allah ce wa dole tulhinu fayudhinu, sun so wai ka ɗan karkato, Su ma su ɗan karkato. To wala tudi kullu hallabin, kada ka biye wa dukkanin mai yawan rantsarantsi, kada ka biye wa dukkanin mai rantsarantsi, mai rantsuwar banza, domin rantsuwa suke yi da Lata da Uzza. Sai Allah ya ce mahinin, banza a banza, shine fassarar mahin, banza a banza in ji Allah. Hammazin, mai yawan zunɗan mutane, mashaƙin binami, annamimi, mai yawo da annamimanci, manna'in lil khairi, mai hana mutane zuwa ga alheri, mu'tadin, ɗan ta'adda, asimin, mai kullum banda jarabar tsiya, matsiyaci kenan, wanda kullum aikin sa wanda zai canzo mai bala'i ne na azaba. Allah ce utullin ba da zalika, mara kyan kama ba, bayan haka dukkanin shi mara kyan kama bai da kyan hali. Sai Allah ce zanimin, shege. Haka ba Allah ce mai shege, zanim, dan zina. Jama'a, wannan ba Shehu Ibrahim ba ne ya faɗa. In ka san wasu saboda tawaru sai ai kai ka kai wannan ka tattausa harshe. Shi Allah in aka taba annabi baya tausasa harshe, sai ya faɗi maganar da ba haka aka saba jin ta ba dan an taba masa annabi. Allah ce an kana zamalin wa bani, audan yana da dukiya da 'ya'ya, idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. In aka karanta masa ayoyi ya ce wai wannan tatsuniyoyin mutan farko ne, sai ce shi ba da shi yake ba, shi ba da shi yake ba. Ya je samu baba shi ce ke Muhammadu bai taɓa faɗin magana aka ce ƙarya ba ce, ya ce min wai ni ba ɗan halal ba ne ba, ki gaya min gaskiya ko in fille miki kai. Ta ce gaskiya babanka mai kuɗi ne kuma baya haihuwa kuma ya tara dukiya, kuma naga idan zai tafi zan yi asara, sai na nemo wani makiyayi ya tara da ni muka samu cikin ka, sai dai duk abin da zaki kai cikin ci sa a kin gaya min gaskiya, amma ba zan sake ganin mutuncin ki ba. Sai ya fito yana borin kunya, ai ba shi ba ne. Aka ce da kai mamar ke ba da ni, Allah ta to sanasimuhu alal khurdu, za mu yi masa alama akan karan hancin sa fanan nan, ku ba mu lokaci. Kaga kowaye za ta fito. Shine da suka je yaƙin Badar, wancan asare shi a baya, wancan asare shi a ka, wancan asare shi a hannu, shi saitin hancin aka gani aka sauke fawo, sai ya zama fuska haka kawai da su baya da kyan gani. Sai dai ya sa mayafi ya rufe irin kakka ga yadda yake, dan in ka gan shi ba za ka iya bacci ba, in ka gan shi ba za ka iya bacci ba. To Allah bai ta buga musu misali, ana cewa ya tauna, me yake cewa? Ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza samu la yasrimunnaha musbihin. Mu muka jarrabe su kamar yadda muka jarrabo wa'annan Yahudu da Nasara da suke da wannan gonar, suka rantsuwa gobe da safe sai sun zo sun nome ta, wala yastasnun, ba su yi to gaskiya ba. Fa tafa alaiha ta'ibun min rabbika wa hum na'imuna, mai kewayawa daga masu kewayawa na Ubangiji zo ya kewaya ta suna bacci. Fa asbahat kasarin fa tanadaw musbihin. Allah ya ta buga musu misali, irin haka ba zan muku, irin haka ba zan muku, har can malakum kaifa tahkumun, kai wai me yake damun ku, me kuke hukuntawa ne? Amma lakum kitabun fihi tadrusun, kuna da wani littafi ne da za ku karanta ku kura annabi? Inda lakum fihi lama takhayyaru. Am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyamah, ko mun yi alƙawari da ku da lakum lama tahkumun. Kai salhum, tambaye su ya Rasulullahi, ayyuhum bizalika, sai waye ma jagoran su? Abin ba ya kai kwano ba. Am lahum shuraka, ko suna da wayanda suka yi gurin? Falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin, in ba tsoro ba su zo, in ba ƙarya ba a zo. Allah ya ce yau ma yukshafu an saƙin wai da auna ila sujudi fala yastati'una, ranar da za a zage damtse a kira su a ce su zo su yi sujada ba za su iya ba. Tashi ata nabsaruhum tarhaquhum zilla wa arkanu da auna ila sujudi wa hum salimun. Allah ce ƙyale su, fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ƙyale ni da waɗanda suke ƙaryata wannan zancen naka. Sanastadrijuhum, zan musu lamfa in ji Allah, sai na musu shigo shigo ba zurfi, min haisu la ya'lamuna, ta inda ba su sani ba. Wa umli lahu, sai na ja kwanan su. Inna kaidi, Allah ya ce kaga makirci na matinu mai ƙarfi, wato ba ni da kyau. An fahimta.
Am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun. Ko ta kai su biya ka wani abu ne suka ce zan abin ya musu nauyi, tare da ba su da alheri da ya kai abin da ka zo musu da shi, ka ce a biya ka ne? Am inda humul ghaibu hum yaktubun. Ko suna da wani gaibu da suke rubutawa? Allah ce shikenan, ya haƙuri, fasbir li hukmi rabbika. Kai, annabi da daraja yake. Wai Allah ne yake ce mai fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri mana. Ba fa annabi ne yake cewa Allah ka yi haƙuri ba a bi ka ba, a'a, Allah ne yake cewa annabi ka yi haƙuri da yadda ta tsara. A nan wa ya tsallake iyaka? Ni masu faɗin wannan magana suna karanta Qur'ani? Suna karanta Qur'ani? Duk inda Allah ya yi magana sai ba annabi haƙuri. A suratul Ɗuri, waɗanda suka yi kama da waɗannan ayan da muka karanto, cewa fata walla anu kama anta bi ni'imati rabbika bi kahinin wala majnun. Rabu da su, kai ba boka ba ne, kai ba wanda za a raba da rashin hankali ba ne ba, saboda ni'imar da Allah ya yi maka. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Ko su riƙa cewa ai mawaki ne, mujira za ta kare masa, ai za a yi wanda ya bi ta ce. To Allah ce kul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Kace to a saurara din mu za ta kare mu. Am yaquluna taqawwala, ko cewa suke kai ka kirkiro Qur'anin ne? Allah ce falla yu'minu, kai ba su dai imani. To in haka ne, bal ya tubi hadisin misli in kanu sadiqina. To su zo da labarin irin naka mana in gaskiya suka yi. Am khuliqu min ghairi shay'in, ko babu dalilin da yasa aka halicce su? Am humul khaliqun, ko su ne suka halicci kansu? Am khalaqus samawati wal ard, ko su suka halicci sama da ƙasa? Sun dai kalle ta, to me sama da ƙasa ne yayi koka? Bal la yuqinu. Am inda huwa khaza'inu rabbuka, ko duk taskokin nan na Allah da ya tattara Ubangijinka nasu ne? Am humul musaytirun, ko su suke ba da direction, su suke tsara yanda ake yi? Am lahum sullamun yastami'una bi, ko suna da tsari da suke tattakowa su zo har al'arshi su jiyo maganar mu? To fal yati mustami'un bi sultan, shikenan tsarin ya kawo musu maganar da zai kawo musu. Allah dai shi ma dai yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, ƙarshe ce wasu birli hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina. Ya Rasulullahi, kai haƙuri. Wani wannan fa kalma kai haƙuri ni ba gigita nake yi, gigita nake yi. Allah ne fa mai kowa mai komai yake cewa annabi kai haƙuri. Tsakanin fasbiyar da wasbiyar ya ba annabi haƙuri ya kai su 30 a Qur'ani. Wanda wurin ya ce fasbir sabaran jamila, fasbir wa ma sabruka illa billah, wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Wasbir, gashi nan dai Allah yana ta faɗa wa annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri. Kai annabi dan gatan Allah, makiya annabi ba sai dai su mutu, sai dai su mutu. Allah ya ɗaukaka martaba annabi, Allah ya ɗaukaka girman annabi. Kuma kakka ga wani abu ya samu annabi ka riƙa cewa to in ma hakan ne, da yadda ka da an ma wani falsafanci irin na Yahudawa sai ka ji zuciyarka tana rawa. Wallahi kakka yadda malejin ka ya riƙa kaɗawa akan daraja annabi. Kowace magana za a gaya ma malejin ka ya tsaya kyam, wallahi in yayi daidai da na annabi ka ɗauka, in bai yi daidai ba ka watsar, aljanna za ka. Domin babu wani abu na ƙasƙanci a sha'anin annabi in ba daga shaidan ba, wallahi daga Allah sai girmamawa. Labira ɗan a asami ai zuwa aka yi aka biya shi kuɗi, aka ce ya za a yi ka jefa annabi. Yadda ya zo a hadisai, wai ya je ya samu wasu ‘yan mata suka mimmiƙe ƙafafunsu, aka ba su wani zare, yana gaya musu wani abu, abin da ya faɗa su tofa, idan ya tofa sai su sa allura, sai su ɗaure, sai da aka gama sai a sa allura a ɗaure, sai an gama a ɗaura, suka ɗauri 11. Suka je can suka ce a je aka baka da lafiya, wai dan dai wai su gama da annabi, su ga matsafa. Ashe ƙarshen tsafi ne yazo, ƙarshen tsafi ne yazo. Annabi yana kwance yana jin zazzaɓi, kawai sai ya ga wasu mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il sun zo, ɗaya yana wajen kansa, ɗayan yana can wajen ƙarshen ƙafarsa. Sai kawai sai suka kama hira a wurinsu. Annabi yana kallon sai ce a wai me ya same shi ne? Sai ce ai makabubun, ai jifansa aka yi. Waye ya jefe shi? Labiru dan a asami ne.
Da me ya jefe shi? Ai zare ne aka samu na tufka aka sa allura. Ina aka kai? Ɗayan ya tafi. To ina suka kai? Ci kaga wurin jajjar ta zarwa na can aka saka, kuma aka sa dutse aka danne can ƙarƙashin ta akwai wata ɗan kogo a nan aka saka. To menene maganin abu? Kula a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Sai kawai annabi ce ina Ali ya ce ga ne sai da ka ji cikin zarwa ka shiga a daidai inda kwanan nan take akwai wani kogo, ka je wurin ka ɗauko wani dutse za ka gan shi da kaza kaza ka kawo mun nan. Ai kawai yana zuwa yana ɗaukowa, annabi yana kwance sai ce kula a'udhu bi rabbin nas, sai aka ga annabi ya miƙe, malikin nas sai ya zauna, ilahin nas, sanda ya gama karanta su sai ga annaba tsaye kyam, wannan kuma zarurrukan duk sun warware. Ashe Allah ne ya so mu da arziki, suka taɓo abin da za a ba mu maganin jifa. Daga wannan ranar kai ma duk wanda ya jefe ka, ka gani abin da aka ba mu, to gashi muna ta amfani da abu. Kullum annabi idan zai kwanta sai ya karanta ya shafa a jikinsa. Kai ma idan kana yi babu wanda zai jefe kai kama ka. Sannan suka je suka samo waɗansu banu asadin mayu ne a cikinsu, su ma yanda sun ganka sun ce kai mahaukaci yanzu nan zaka yaga riga kya ka bi titi. Da sun ganka sun ce mahaukaci in a gefen ruwa kake sai dai ka faɗa kai ka ta faɗin maganganu. Zuwa ake a samu mutum ce da Allah wani so nake kai wa wani maita, za ku yi ciniki a biya shi, to amma fa za a bashi inda zai zauna ya haɗa maitar. Inda zai zauna ɗin nan ba zai ga kowa ba, ba zai yi magana da kowa ba, duk abin da aka dafa shi da wuta ba zai ci shi ba, duk abin da aka sassaƙo shi daga wani itace ba zai ci shi ba, babu abin da zai sha sai nono na dabbobi kawai. Duk abin da nama ya shige shi ba zai ci shi ba, duk abin da ya shafi nama ba zai ci shi ba sai ya yi kwana 40. To nan in ana so ya mamaitar, ran da zai cika kwana 40 ne in za a fito kawai sai a buɗe ƙofa. Kan na fitowa dama za a yi ƙoƙarin sai ka zo wucewa, yana kallon ka da ya ce kaza, to wannan abin fa ba za ka rabu da wannan cutar ba har mutuwa. Suka je suka sa a yi wa annabi, shikenan kuma aka yin, aka biya kuɗi cash, suka zauna suka tsara. Sai kawai aka ga lokacin da annabi zai huto, sai aka ce to ku fito ku ce masa wai majnunun. Shine Allah yake ba mu labari a ƙarshen nun ko wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim. Ai kafirai sun kusa su fauto ka da ganin su, lamma sami'u dhikra, wai da sun ji ka kana karanta alqur'ani, wa yaquluna innahu la majnun, sai su ce wai mahaukaci ne. Allah ce wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ai wannan ba wani abu ba ne, wa'azi ne ga talibai. Annabi yana fitowa ya karanta, suna ce a majnun, shi kuma ya ce wa ma sai kowa in yayi nan ya zama cikakken mahaukaci, ba za a sake ganin shi ba. Ashe kansu suka kawo wa kai ma ko gobe ka riƙe ta da mai kambun baka da mai kafi karfinsa, saboda annaba aka ba ya ba mu.
Mun gode.
Duk abin da kaga Allah ya tsaro al'umma su ji daɗi, hankalinsu ya kwanta ya musu magani, annabi ya ba. Wannan ko masoya annabi sun ko makiya annabi sun zo ko baki so ba, haka abin yake. Saboda Allah ka ba mu ganin girman annabi.
Amin.
Allah ka ba mu ganin martaba annabi.
Amin.
Wannan taro da ake dan girmama annabi, Allah kai masa albarka.
Amin.
Allah ka faranta wa annabi da wannan taron.
Amin.
Wanda na tabbatar Allah ya faranta masa da shi.
Ƙwarai.
Ba a taɓa ji a tarihi wani ya yi wa annabi abin kirki annabi ya ce ruwan ɗaya ba, ba taɓa ba. Kuma ba wani abu ba ne yake sa soyayyar annabi, ƙarfin imani. Idan imani ya ratsa ka, wallahi za ka so annabi.
Ƙwarai da gaske.
Ba sai ya zo ya ce ka so ni ba, daga imani ya ratsa ka za ka so annabi. Wanda duk kaga yana murnar maulidin annabi, imani ne ya ratsa shi.
Alhamdulillah.
An kawo mu wani zamani wai sai ya ce ai su wani ai ba su faɗa ba. Yanzu dan Allah annabin ma sai wani ya ce in so shi. Au yanzu da aka yi rashin sa'a Ibnu wani bai ce in so shi ba, shikenan ni ma annabin sai dai in hakura saboda wani bai ce ba, shi kuma wani ba annabi ba.
Kuma in ka tashi a ce ai an ce waɗanda suka yi maulidi za a ba su lada kamar yadda Ibn Wane ne ya faɗa a cikin fatawa nasa, za a ba su ladan san wa ya ce ya faɗa, wa ya sa shi? Kai ake yi wa, yarda ka ake nema? A'a, za a ba mu lada, wa ya sa ka? Kai ma za a baka lada. Me bambancin tamu da taka? Wa aka yi wahayi? Annabin mu, wai mu ce za mu yi murna da shi kawai wani ɗan katsa London, kai katsa America kai, dan yanzu abin ma yafi na London. Ɗan katsa America kawai, ina ruwanmu da kai. Daga mun ce muna son annabi ku ta damu mu, daga mun ce za mu yi murna kan annabi ku ta zagin mu, ba mu yi muku komai ba, kawai dan mun ce muna son annabi, to wallahi sai dai ku mutu. Wallahi makiya annabi sai dai su mutu. A wannan duniyar ba za a daina yaban annabi ba, tunda Allah ya yabe shi, in ji malam mai infiraji ko, tunda Allah ya yabe ka duka wanda ya ƙi kama yi gaba, haka ya faɗa. To Allah ya yabe shi kuma ya yabi masu yaban shi, waɗanda suka so annabi ɗin nan irin yadda suka nuna mai soyayya. Sai da na Abubakar, soyayyar da ya nuna wa annabi kawai imaninsa ne yasa ya masa ita. Ya sha zama mai kuɗi wanda ana lissafa su a masu kuɗi, ya dawo talaka, duk ya ba annabi. Ya sake tsururutawa ya zama mai kuɗi, ya dawo talaka, duk ya ba annabi. Sai da ya so huɗu,
La ilaha illallah.
sai da ya so huɗu. Kuma kullum muna faɗa, annabi baya sa canji a aljihun shi a ce kaza na kaza da ɗaya ya mai da wani canji, a'a, annabi baya aje kuɗi. In kaga yayi ciniki da kuɗin sai na Abubakar ne. Sai na Abubakar ne kullum zai je ciko aljihun shi da kuɗi ya zo kusa da annabi ya haka, ya kasake. Saboda haka in annabi ya ga abin da ake buƙata sai dai ya haka kawai ya zura hannu. Abubakar ya cika siddiqu. Dan Allah wanda kawai zai wa aljihunka a haka, ko ya kake da shi ba ka dame ba ka ce yaya. Akwai da Allah, ko kun san akwai wani mutum da ya yarda da zai ba wani wayar shi da akawun ɗinsa da komai sanda duka ga dama ka diba. Ku tuno da Allah zai yiwu. Kai wani ya ɗan kuna ji ko wani ya ɗan yi miƙa hannu aljihun ya ga an san za a saka ka ganta zai waya aka kai. Zuciya ba za ta nutsu ba. Amma sai na Abubakar kullum kuɗinsa na annabi ne. Saboda haka idan ya haka sai dai annabi ya ɗauka ya mai da sauran. Shi kuma kamar an rataye shi ya ƙiƙin. Kun ji soyayya malam. Kun ji soyayya.
Yalla.
Sai na Usmanu annabi ne ya ce a zo za a tafi a taya ni yaƙi. Ana cikin halin rashin kuɗi ya je ya kawo doki 1000.
La ilaha illallah.
Doki 1000. Kamar yanzu ne baka ce a kawo sababbin motoci irin Land Rover ɗin nan 1000 cike da mai, cike da abinci a but, da rafa-rafa na kuɗin wanda in ya hau motar zai bari a gida, da ɗan kuɗin da zai riƙe. Ai da ya zo aka kawo annabi, annabi ya tashi ya kalla, ya ce yanzu Usmanu ni ka kawo wannan? Ya ce kai ka kawo ya Rasulullahi, a taimaki addinin Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wato Shehu Yusuf Nabahani Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Da ya zo yana yaban wannan, ya ce walau kana indi alfu qalbin ahabbahu wa alfu lisanin ma wafaitu lahu shukura. Ya ce ba doki 1000 ya ba annabi ba, wallahi da ina da zuciya 1000 to zuciyar nan 1000 duk sai ta so Usmanu. Ya ce da ina da harshe 1000, kowane harshe ya ta yaban Usmanu akan kyautar da ya ba annabi, ba za ta iya ba da godiyar da za a yi ba.
La ilaha illallah.
Ya ce wala garwa annal Mustafa qala inda ma atahu biha ma zarra Usmanu ma zarra. Ya ce ba mamaki, shi yasa lokacin da ya zo da annabi, annabi yana shafa yana cewa duk abin da zai cuci mutum duniya da lahira kai dai Usmanu ba zai cuce ka ba.
La ilaha illallah.
Duk abin da zai cuci mutum duniya da lahira kai dai Usmanu ba zai cuce ka ba. Ga nan a cikin hadisi. Sai na Usmanu ɗin nan ba za ka ji an ce an je wajen yaƙi an ce ya fita da takobi ba, a'a, su Aliyu ne. Shi ba a nan yake ba, amma fa aljihu.
La ilaha illallah.
Haba malam.
Kan gaba.
A aljihu ya yi wa annabi hidima ta ƙarshe. Annabi haske ne. Ina masu cewa annabi ba haske ba ne ba? Shi annabi haske ne. Idan ya haifi ɗiya ma sunanta haske. Shi yasa saboda yanda yake wajen annabi, da annabi ya bashi ɗiya ɗaya, Ta rasu, ya ƙara mai wata, ta rasu, sai ake ce masa Zunnuraini, ma'abocin haske ba. Maƙiya annabi ba ko za ku mutu haka maganan nan take. Zunnuraini. Wai ai ta musu da wani mutum wai annabi ba haske ba ne. To ita ma matan su din ba hasken ba ne, ba annabi ba ne ya ce mai Zunnuraini, ba sahabban ba ne suke kiran Zunnuraini. Su waye Nuraini? Fitulu ne guda biyu a cikin balbal. Ƴaƴan annabi ne. Ko ba haka ake ce musu ba? To yayi wa annabi, so nake nan gaya muku irin masu kuɗin sahabbai yadda suka yi wa annabi hidima da kuɗin su, suka samu matsayin daraja na ƙarshe. Har laifin fa da ake yi wanda Allah zai ce wa man yuwallihim yawma izin duburahu illa mutaharrifan liqitali law mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wanda ya juya in an zo yaki ba dan wata dabara ta yaki ba, ba dan ya je ya haɗe da jama'a ba, faqad ba'a bi ghadabin min, ya juya da fushin Allah, wa ma'awahu jahannam wa bisal masir. Amma da Sayyidina Usman aka juya yaƙin Uhud da shi cikin waɗanda suka juya. Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, kaga waɗanda suka juya daga cikin ku ranar da jama'an nan guda biyu suka haɗu, inna mastazallahum shaytanu, ai shaytan ne ya zamar da su bi ba'd ma kasabu. Amma fa su Usman ne su ce wala kad afallahu anhu, ai Allah ya yafi, ai Allah ya yafi wala. To ashe idan kai wa annabi hidima, duk wasu zallatu da zaka je kai kana sa ran Allah zai yafe, domin fa kuna jin fa abin da yake faruwa. Wallahi Qur'ani cike yake da haka. Allah ka ba mu ganin girman annabi. Wannan duk wani abu da kuke yi, mutum ba wanda baya sako, babu wanda baya sako. Kakka ga mutum wani da rawani da alkyabba ba a masallaci kullum, Allah babu wanda baya sako. Allah ya ce walau yuwakizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahariha min dabba. Allah ce da zan rinka kama mutane da abin da suke aikatawa a nan duniya ba wanda zai saura. To tunda abin haka ne, to ina za mu je mu samu sauƙi? Shine mu kama hidimar annabi. Da ka kama hidimar annabi, komai naka a wanke ke, duk darajar ka a gaba take, ɗaukakar ka. Shaiɗan baya so masu aiki irin na shaiɗan ba sa so. To kuma sai dai su mutu. Annabi kullum za mu girmama shi. Allah ka ba mu ganin girman annabi. Allah ka ba mu ganin martaba annabi. Allah ka ƙara mana kusanci da annabi. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ka saka musu da alheri. Samari ne yanzu ke tashi. Allah muna roƙonka, Allah ka mai da su manyan masu kuɗi, ka mai da su manyan masu mulki, ka mai da su manyan masu daraja. Iyayensu waɗanda suka rasu, Allah ka sada su da annabi. Wanda iyayensu kenan kuma Allah ka sa su rabu da iyayensu lafiya. In sun yi aure, Allah ka inganta musu matan nan nasu, ka gyara musu su. In ba su ba, Allah ka ba su mataye nagari. Allah ka ba su ƴaƴa nagari. Allah abin nan da suka yi wa annabi, duk abin kirki Allah ka ba su shi, duk abin alheri Allah ka saka su a ciki. Ga masu duk waɗanda suka zo nan wajen, muna roƙon Allah dan sirrin annabi, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa. Akwai wani ɗan uwa yana nan ma so yake a yi masa addu'a, Allah ya sa ya samu kuɗi, kuɗin ya yi wa annabi hidima da su. Allah ka bashi kuɗi. Allah ka bashi dan sirrin annabi, dan matsayin annabi. Allah ka iya mana alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowannen mu da buƙatarsa Allah ka ansa masa. Kowannen mu abin da yake nema Allah ka bashi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.